Wannan kuma yake cewa sponsorship from a certified entity or corporate personality. To a gaskiya sunan dai, saboda kun san harkan duk abin da ya kasance na sponsorship da ya yi alaka da kuɗi da sauransu, za ku ga dole sai an monitoring sosai sosai. To gwamnati ne yawanci dai za ku ga take ba da scholarship din da sauransu, saboda duk wanda dai zai karatu a jami'an ta na gwamnati, to yawanci in ba dai mutum a ƙasan ne yake da zai biya ba ɗan shi ya tafi makarantar gwamnati na jami'a, to inda da ƙasan waje ne, to dole ya kasance a kan scholarship ne, in ba kuma ko jami'an private ba ne mutum da zai je. Nan ya ce mutum zai iya apply more than one university at once? Shin zai iya apply kamar jami'o'i da yawa? To ai dama tun da wannan is unified portal, to kun ga ai duk a take kawai duk mutum zai yi, in ba kuma ko in ka yi nan kuma ka je ka gwada na waɗanda suka bubbuɗe portal ba. Amma a jami'a dai ɗaya ba za ka yi applying sau biyu ba. Idan ka yi applying a jami'a ɗaya sau biyu a lokaci guda, to gaskiya duk za su yi canceling ɗin shi a jami'a ɗaya. Wannan kuma wanda yake da diploma fa zai iya applying? To gaskiya kamar da na faɗa nan, a ce diploma, ok, ko kai applying, sai dai ka applying undergraduate program, wanda kuma ba wai shi zai sa kamar mu a Najeriya kana diploma za a iya baka 200 level, saboda za a ɗauke ka as direct entry student ne, wato DE. To a nan gaskiya za su baka dai undergraduate ɗinka ne tun daga farko, duk da yake su ma suna da some diploma programs waɗanda dai suka gama a nan. Amma gaskiya for now dai ban tsammanin sun fara abin da ake kira equivalence, saboda suna ma 'yan kasansu wanda suka gama da diploma suka zo degree, akan considering wasu courses kila tun ba in the same university ba ne, ana iya a waive. Amma ga ɗan ƙasan waje, to wannan gaskiya ina jin sai a hankali. Wannan tambayoyin daga wannan kenan, Facebook. Bari mu je YouTube su ma mu ga tambayoyin da suke da shi nan. Okay. To, wannan wasu suna maganin ba sound a ta YouTube, amma wasu kuma sun ce akwai sound. To ina jin sai ka duba wannan ɗinka ka tabbatar sound ɗin yana yi da kyau. Eh, ko da Turanci ka yi, in dai har kamar postgraduate graduate program ne za ka yi, to wannan TOEFL ɗin yana da muhimmanci in dai har sun sa shi a cikin abin da suke da buƙata, tunda wasu za su iya kuma in mutum ya zo nan ne za a yi mai wani test haka da sauransu. Nan wannan yake tambaya, shin mai shekara 15 zai iya applying? Gaskiya ba zai iya ba, in dai ba wani magani zai sha da zai kara mai shekaru guda biyu ba akan 15 din ya kai 17. Minimum 17 years ne, saboda nan su suna da ka'idan shiga tun daga kan primary. Mutum ba zai je primary 1 ba, dole sai shekarun shi ya kai shekara 6 ko kuma dai 5 da yan kai ya kusa shiga din, amma sai ka kai kusan shidan nan tukuna. To akwai su, ba kamar mu Najeriya ba ne da zaka ga mutum ɗan shekara 4 wai a primary 1 ko shekara 5, kaga mutum ya gama secondary shekara 15. So nan su they are very rigid akan shekaru gaskiya. To zaka ga wayanda za su gama secondary school ɗinsu, za ga akalla sun kai shekara 17 zuwa 18. To ina jin tambayoyin YouTube kenan. Bari mu dawo Facebook mu ga ko akwai wasu tambayoyi. Wannan ya ce ya yi applying King Abdulaziz, ya buɗe portal ɗinsu King Abdulaziz, sun ce close. To dole ka jira har sai sun buɗe. Wasu wannan kuma Mata suna da gurbin karatu a Saudiya? Eh, a yanzu mata suna da gurbin karatu a Saudiya. Amma a da dai ko dai za ka ga ba sa kusan ɗaukan mata gaskiya haka a buɗe. Amma yanzu da mata da maza duka duk za su iya applying. To, ina ganin dai kusan na amsa kusan duk tambayoyin naku a yanzu haka. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, waɗanda suka yi joining daga baya za su iya duba recorded video. Sannan kamar yadda na faɗa kuma again, da program da na yi 2017 da 2018 Alheri Radio da kuma FRCN, wato rediyon tarayya ta Kaduna, duk za ku iya saurara saboda dai ku samu ƙarin bayani. Kusan yanzu mun ci kusan awa 1.5 kenan, saboda haka ina ganin ya kamata mu tsaya a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.